Ka samo mai son ka ne. Ɗan Fulani, ina son ka. Sanya sanyin idaniyata, ƙaunar ka ne.
Mun je wajen da kake zama ba mu same ka ba. Hakan yana nufin me?
Hakan na nufin sarewa ta ce ruwa taho da ita. Na zo nan na duba ta kuma Allah bai zan ganta ba. Amma me ke tafe da ku haka?
Lafiya kalau, tambaya ne da ni guda huɗu. Kuma ina so ka amsa mun su.
To, tambayoyinku ku mai da su guda biyu. Su ne za ku iya samun amsansu. Amma guda huɗu gaskiya ba yanzu ba. Guda biyun ma ɗaya ce zan iya amsawa yanzu. Ɗayar kuma sai zuwa wani lokaci.
Kula Allah, ngol ƴamol ngol min ƴamma, ta suuɗu min, ta andi Allah, ta andi mawnu Joomiraawo jum Allah, mbi'a min goonga. Koye woni gaskiya huunde Jehova?
Ki faɗa mata ni ba na jin Fulatanci. Da za ta daure ta min da Hausa zai fi ko?
Abu mai sauƙi ne wannan. Ce maka ta yi, ka faɗa mana gaskiyanka don son da kake wa Annabinmu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Na yi rayuwa a garuruka da dama kamar Plateau, Jos kenan, sannan kuma da wani gari mai suna Saminaka, da wani gari kuma mai suna Tilden Fulani, da kuma wani gari mai suna Rahama, da kuma sauransu. To, abin da ya faru da ni a cikin garin Plateau shine
Me ka tuna haka kake ta murmushi?
Ki bari kawai. Kin san abin da nake tunawa? A jiya fa ke ba mallaki na ba ne, amma gashi yau kin zama mallaki na da izinin Allah.
Dama ina da roƙon da zan maka. Ina da buƙatar abu uku don Allah.
Wani irin buƙata ne baki gaya mun ba har sai yau?
Yanzu ne daidai lokacin da ya dace.
To ba damuwa, ina jin ki.
Abu na farko, ina so in nai maka laifi. Ka yi haƙuri ne. Abu na biyu, duk abin da za ka yi na alkhairi, ka sa ni a ciki. Abu na uku, don Allah, don Allah, ina roƙonka. Ina so mu yi zaman amana tsakanina da kai. Zama na dindindin, kar ka rabu da ni har abada.
Hai, wallahi kin ban tsoro. Ai kar ki damu. Ai ni naki ne, ke tawa ce. Ba ki da matsala.
Ba ni da kalmar da zan faɗa maka sai dai in ce na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Kin san abin da nake so da ke? Tsakanin masoyi da masoyiya. Ba na gode wa Allah saka da alkhairi. Insha Allah za a yi haka. Komai zai tafi daidai.
Gamon jini, sanki ya kama zuciya. Ni nake sanki, wallahi ina sanki. Zan aure.
Koma gefe ki zauna ki huta abinki.
Allah ko?
Allah. Wannan ai aikinmu ne ai.
Yau ga soja a gida yana wanke-wanke.
Kai, ai ina gaya miki idan ina gida har shara ma kin daina yi.
Amma fa kana da abin dariya.
To ai ke arziki na ce.
Kai farin cikin rayuwa ne.
Ke jinin jikina ce.
Kai bugun zuciya ta ce.
Ke rayuwa ta ce.
Kai annashuwa ta ne.
Kai, bari dai in bar abin nan in je in yi wanka in dawo.
A ya kamata gaskiya ka tsaya ka ƙara kewaye.
A to shikenan, bari in ƙarasa, ba damuwa.
Kuma fa ya maka kyau.
Dan Allah.
Kai, gaskiya na ji daɗi. Ina so in ina abu kina yaba min. Sai in dinga jin farin ciki.
Soja a waje.
Komai duk aikin gidan nan zaki daina yin shi. Ni zan ci gaba in dai ina nan.
Gaman jini, sanki ya kama zuciya. Ni nake sanki, wallahi ina sanki.
Na shiga uku. Me yake shirin faruwa? Baka da lafiya ne? Ko kuma yunwa kake ji? Ko kuma yanayin shigar da na yi ne bai maka ba? Don Allah, don Annabi ka faɗa min me ke damun ka. Wallahi ba zan samu farin ciki ba in har ba ka faɗa min me ke damun ka ba. Don Allah, ka taimaka min.
Me haka? A buƙatunki guda uku, na ɗauka za ki faɗa su fi haka. Saboda saninsu da yawa na da matuƙar fa'ida.
Me kake nufi?
Ina nufin ya kamata mu san halin juna na gaskiya, musamman abin da za mu iya yi da kuma wanda ba za mu iya yi ba. Yanzu ga shi wasa na miki, amma har hankalinki ya tashi. A zaman aure ana son nazari sosai da kulawa. Kin ji tawa?
Har ka sa zuciya na yayi sanyi. Amma fa kar ka manta, ka ci bashi, wata rana zan rama.
Ba wani ramawa da Allah, wannan bashin a yafe min, ba na son ramawa. Yi haƙuri. Ba na son a.
Ah, la la la.
Za ki bani Holland Super Wax, sannan za ki bani doguwar riga da wannan alƙyabban kin, sannan za ki bani takalma ƙafa biyu da gele guda biyu, sannan da hijabi ɗaya. Za ki kuma bani tsohuwar wayarki da kuɗin kashewa na tashi tafiya.
To sannu uwata. Maza maza ki zo ki tashi ki tafi kafin Umma ta fara kiran waya.
Haba Anty Hafsa, kisan fa.
Kin san dama akwai magana kitso kika tsaya kina ta zuba? Sai wata rana in kin zo, maza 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 tashi kafin Umma ta fara kiran ki. In kin dawo wani lokacin na miki.
Wai da wa kike waya ne?
Barka da zuwa, Habibi.
Yawwa, sannu baby na. Da wa kike waya ne?
Mama ne ta kira ta ji ya lafiyar mu.
Okay. Kin san menene? Wallahi ina so zan je in ɗan yi aski. Kin san gobe zan koma aiki.
Kuma haka ne fa. To in ba damuwa me zai hana ni haka?
A to ba damuwa mana. Bari in je in shirya. Mu je. A'a, shiga gaba kar in je.
Ko da ke an ce ladies first.
Gaman jini, sanki ya kama zuciya. Ni nake sanki, wallahi ina sanki. Zan aure ki,
Ya kamata ka yi shi a hankali saboda ba na so ka ji mishi ciwo.
Bar shi ya aikinsa, mutum da aikin shi.
Ba na son ka bar son ya same ka.
Ai ya saba, zai kiyaye.
Kana da Ubale mai aski ka. Ubale, yau ya kamata gaskiya afro za ka mun fa. Dan yau gaskiya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kar ki damu, ni sallama ne, ya kamata ki ansa mun.
You are very stupid.
Yar Fulani kyakkyawa, burina in aure ki. Ke nake wa busa da sarewa ta don nishaɗi. Kamar da wasa na fara ƙaunar ki rabin raina. Akwan a tashi ga sanki zaga duk jikina. Farin ciki ya lulluɓe mun dukkan lamarina. Ni ke nake wa busa da sarewa irin na soyayya. Na tabbata kuma na gaskata ke.